Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine Center. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon gano ingantaccen maganin nan na istimna'i mai suna Alfa'ida Masturbation Flusher. Alfa'ida Masturbation Flusher ita ce maganin istimna'i ɗaya tilo wacce ta shahara a faɗin duniya wajen magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar, insha Allah. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Aikata istimna'i yana jawo barazana ga lafiyar ma'aurata har ma da na matasa a wannan lokaci. Mecece istimna'i? Sannan wace irin illoli ne istimna'i ke haifarwa? Istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Ga kaɗan daga cikin illoli da istimna'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Yana sa tsinkewar ruwan mani, wato low sperm count, yana sa yawan mantuwa, yana taɓa lafiyar jijiyoyin idanu, yana sa ƙanƙancewar gaba, rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa saurin inzali yayin saduwa, yana sa rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa bugun zuciya mai tsanani, yana sa rashin haihuwa, yana saka ciwon kai mai tsanani, yana saka ciwon ƙashin baya, yana hana samun natsuwa, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa, yana jawo illoli wa jijiyoyin al'aura, sannan istimna'i yana sa rama. Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher zai magance dukkanin waɗannan matsaloli cikin kwana 20 kacal da izinin Allah. Cibiyar Alfa'ida ba ta tsaya a nan ba, tana ba da ingantaccen maganin HIV wanda mukan karɓar rabin kuɗin magani na HIV, bayan an warke sai a ba da rabin kuɗin bisa amana. Muna ba da maganin cutar sikila, cutar siga da ma ciwon hanta. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke garin Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A garin Gombe za ku same mu a Alhaji Yara Plaza, shago mai namba 39. A garin Maiduguri muna da agent. Ina mutanenmu da ke ƙasar Nijar, za ku sami ma'aikatanmu a garin Maradi, haka za ku sami ma'aikatanmu a garin Difa da ma garin Agadas.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.
Ladidi! Ladidi!
Wai menene? Alhaji Muttaka?
Ladidi, yau ke ce kika ambaci sunana? Ban taɓa jin an ambaci sunan nan yayi daɗi ba kamar yadda kika ambaci sunana yau ɗin nan.
Wannan irin turare ne mai daɗi kasa haka.
Ladidi, ki dai ce yau dai Allah ya amshi addu'ata. Mafarkina ya zama gaskiya.
Alhaji Muttaka.
Na'am.
Baki guda ɗaya. Kama mun guda ɗaya.
Ka wanda na kama.
To, alhamdulillah. Alhaji Muttaka. Allah ya ƙara mana asiri.
Amin.
Wato Alhaji Muttaka, iyayen wannan yarinya Ladidi, muna nan muna aiki, su ma can sun tashi tsaye suna nasu aiki. Amma duk da aikin da suke yi, za mu kada su. Domin na ga lagon inda yake suke da rauni. In ka gano inda mutum yake da rauni, to ta nan za ka bi ka kada shi. Akwai hikima da dabara, akwai karatu, akwai gogewa. Na abu wanda suka sa na ga irin nashi ƙarfin. Saboda haka zan baka wani turare da zan haɗa maka. Amma shi sharaɗin wannan turare, idan na baka, ita kaɗai za ta fara jin ƙanshin shi. Kada ka yadda wani ya ji ƙanshin shi, farko sai ita. In ta riga ta ji ƙanshin shi, to an gama.
Shikenan malam.
Yau Alhaji Muttaka?
Na'am.
Dama ina ta son in nemi alfarma a gurinka. Dama ina son in baka haƙuri akan duk abubuwan da na yi maka a baya. Yanzu ne sai nake da na sanin abubuwan da na yi, ban ji daɗin su ko kaɗan ba.
Haba Ladidi, ai matsayinki ya wuce haka a wurina. Baki min komai ba wallahi.
Kar ka ki bani laifi akan abin da na aikata. Ai ko da a ce abubuwan da ka mun ba na alkhairi ba ne, ya kamata in girmama ka ko dan shekaran da ka bani. Amma sai kuma na zo ina yin saɓanin haka. Bayan da cewa ga alkhairin da kake min sai kuma ya haɗu da su, yanzu dole ni ma in nuna maka ina son ka, kuma ina jin hakan har cikin raina.
Ladidi, anya ba mafarki nake yi ba kuwa? Dan wannan farin cikin da kike saka ni ban taɓa jin irin shi ba.
Idan mafarki ma kake, to ka farka. Saboda haka ina so ka ce min ka yafe min. Ka manta da ƙuruciyar da rashin kunyar da na yi maka a baya. Komai ya wuce, sannan kuma yanzu za mu zauna kamar ɗaya. Dama ya kamata ya kasance cikin farin ciki. Ba na so in faɗi wata magana ka yi tunanin zan ɗauki advantage ɗinka ne a yanzu.
Haba, no, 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 no. Kwata-kwata ba haka ba ne Ladidi. Ko ma menene ki faɗa kawai, kuma hakan za yi.
To, dama ina sa a ɗan kai ni cikin gari ne idan zazzagaya, zaman cikin gidan nan ya ishe ni.
An gama, ranki shi daɗe.
Allah shi baka yawan rai.
Nawa kalla?
Ranka daɗe.
Na ga duk bayanan da ka yi a kan maganan ciniki da kuka yi. To yaya aka yi?
Ranka ya daɗe.
Mun daɗe da ajiye magana akan wannan gona. Mun yi magana cinikin gona akan ₦200,000. Na ɗauki ₦130,000, ranka yi daɗe, na ba bawan Allah nan. Saboda yadda da amintaka ya ce mun babu takarda, na ce na ji na gani. Saura kuɗin gona fa ₦70,000. Amma bawan Allah nan saboda ƙin gaskiya yake kawo mu wani ƙabli da ba'adi. Shi yasa na ce zan zo gurinka domin mu zo mu yanke hukunci, ranka ya daɗe.
Dan baba, ka ji abin da Kalla ya ce?
Na ji abin da ya faɗa.
An yi cinikin gona naka, ya baka 130,000, saura 70,000. Haka ne?
Amma cinikin da aka yi ban gaya mashi adadin abin da zai kawo ba.
Ba ku yi cinikin gonan akan 200,000 ba?
Ya ce da ni na ba shi takarda, idan aka gama zai cika man 70,000.
Ya ce saboda yadda ya ɗau 130,000 ya baka. Amincewa na ka ba da takarda don ya yadda da kai shine ya aka yi haka. Wai man tambaye ka, ɗan baba. Shin wane ma dillali ne ya shiga tsakanin cinikin nan naku ne? Kai ne? Ka san da wannan ciniki da ake magana a kai?
Salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ranka gyara zama mana. Haka ake zama gaban manya? Haka ake zama gaban manya?
Ba fa na son haka.
Hattara, hattara a fada.
Billahi allazi la ila duk ba na fada, in ina fada in wannan ya zo nan shage uba na haife ni. Kakka mun zancen maza. Dama tun nake gani kake zagina da ido. Zagina da ido kake yi.
Kana da hankali.
Eh, kai kuma ka zauna irin
Na zauna kwa gidanku ne nan.
Malam Hudu.
Yanzu Allah ga ta malam.
riƙa natsuwa man ka. Kuma ya kake haka?
Zaman da yi ne bai daidai ba.
Dan Allah dakata. Kai mu nan.
Allah ga ta malam.
Malam ka dakata da Allah haba malam.
To ya isa haka nan.
Maganar mu ne na fadawa.
Ba wanda zai zo ya wulaƙanta 'yan labai muna zaune.
Ba Kanka mani sharri irin na bafade.
'yan labai da faɗa.
Ya isa.
Yaushe da wulaƙanta ka? A kai da ka zauna zaman da
Shin ba za ka yi bayanin da ya kawo ka ba?
Ina ruwanka?
Mutum zai zo kamar bugagge.
Ina ruwanka?
Me ke tafe da kai?
Wallahi abin da ke tafe da ni ba a cikin maganar su ba ne. Su wannan zancen banza ne, zancen wofi. Ko da suke yi. Tuntuni ba tsaya ba tsaya tambaye ni ba, ana ta wani surutun banza, surutun wofi. Na ce surutun wofi. Na faɗi surutun wofi.
Da wa kake?
Da kai ne.
Hatara a fada kuke.
Kai ba din gaban sarki ba ne mai haƙuri, mai daraja, mai haƙuri, da ban yi ƙasa ƙasa da kai ba.
In bacin gaban 'yan labai ne da na kokkoɗa ma mari.
To me ke tafe da kai?
To ranka ya ce me ya kawo ka? Kai bayani mana.
Kai ni gani gashi. Kai za ka ari bakin sa?
Ana sauraron ka.
Kai za ka ari bakin. Ranka dai ka ce za ka yi mani wannan zance. Ni?
Ranka ya mu ba za mu yadda a zo a wulaƙanta ka fa a fada fa. Mutum da magana da ta kawo shi ya zo ya yi kai sulhu. Kawai, amma kan mutum ya zo mana da hayaniya nan fada, mu ba za mu yadda ba.
Ni nake magana da kai. Me ke tafe da kai?
Yawwa, ai magana tanimun tatimu ba? Saboda shi tatimu a lagarar rahi. Wai kai menene ne?
Malam Hudu.
Magana ne na zo akan maganar Ladidi.
Ladidi?
Eh.
Ladidi fa kace?
Za ka ce baka san ta ba ne ranka yare da Allah ya ɗaga ta a cikin wannan karnin wannan gurin gaba ɗaya. Allah ya ɗaga faɗin ta. A wanda ce bai san ta ba.
Malam Hudu. Kai fa nan ka zo ka ce mana maganar Ladidi, maganar gidanka, kar a ƙara sa maka ido, kar a ƙara sa baki a kan maganar Ladidi. A bisa wannan bayani da ka yi, na sa aka yi shela, na sanar duk abin da ya faru a kan Ladidi ba ruwan fada, ba ruwan mu a kai. Amma kuma yanzu ka dawo kana kawo maganar Ladidi ya zo yake tafe da kai? Eh? Liman?
Yallaɓai, kuma ai gaskiya ne haka, kai da kanka faɗa haka, ko ka manta ne? Malam Hudu.
Eh, ka kalle ni? Wallahi kada ƙara kallo na.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Eh, ga na shigo wurinta. Ok ta. Jaji.
Na gode. Hello masoyi.
Ladidi, ai dole in cika miki alƙawarinki.
Sanin cewa za ka cika min duk wani alƙawarin da ka ɗauka shi yasa na yi sauri na shirya yau. Yanzu mayafi kaɗai zan ɗauka saboda yau ina cikin farin ciki sosai da sosai.
Dole ne in cika miki alƙawarinki. Kin san ke ta musamman ce. Gaskiya na gode da wannan dama. Kin san ni ina son farin cikinki.
Ni zan maka godiya. Na gode sosai masoyina.
Duk abin da zai faranta maki rai, to ni na fi son farin cikin ki fiye da farin cikin komai a rayuwar nan. Shi ya sa ma ga yara nan na turo maki, za su zo su ɗauke ki su kai ki duk inda kike so. To sai kun dawo.
Yawwa. Gashi, bari in ɗauko mayafi.
Ok. A tsare ne.
Ogasa kenan. Kwanan nan sai canza launi kake kamar ruwa. Sai canza kake daga launi zuwa fari.
Za a yi, ai ki bari kawai. Wata rana a hargitsa ni, wata rana kuma a faranta min rai. Yau dai faranta min rai akai. Shi yasa tun da na zo ofis ɗin nan nake cikin farin ciki.
Ai haka muke so. Ga takardar naka sa hannu, an jima kaɗan za a maida banki. Sa hannunka kawai muke jira.
Good job.
Thanks, sir.
A riƙe. Kwanakin baya na taɓa jin kin yi magana akan kin san wani ƙauye da ake kira Gadami ko?
Eh sir, ƙauyen su mamanmu ne. Ko kana buƙatar sanin wani abu ne daga ƙauyen?
Eh, amma ba yanzu ba. Idan lokacin ya zo, zan maki magana.
Ba matsala, ina jiran ka.
To ba damuwa.
Na gode.
Ladidi, Ladidi.
Ya hannun naka?
Da sauƙi dai kun hajiya.
Da sauƙi, ka ci gaba da shafa oil ɗin.
Na gode.
Allah ya ƙara sauƙi.
Ranki ya daɗe. Ki yi haƙuri mana kada wani abu ya same ki. Wajen ƙoƙarin farantawa mai gida rai mu ɓata mai rai.
Yau kawai na tsinci kaina cikin farin ciki ne sosai da sosai. Shi yasa ba zan so in ɓata muku rai ba, kada ya ɓata mai gidan ku rai.
Haka ne. Ai tun jiya na kula oga yana cikin farin ciki. Wanda ni na daɗe ban gan shi a cikin irin farin ciki irin haka ba. Na yi mamaki matuƙa.
Yanzu kunan kai ni supermarket dan Allah.
An gama ranki shi daɗe.
Kai kan zagi sai ka jira.
Cewa ka lahiya mai nasara ɗan mai nasara.
Gaskiya ne.
Ah, ina jin ka.
To gaskiya na gane. Eh, na zo ne in ba da haƙuri a fada. Ta taimaka mana amma in shiga in fita, in shiga in fita, kowa na kallo na da irinsa. Ba wanda wani ma ko gaisa ni baya yi. In ma na ga da mutum sai kau da kai yake ansawa. To me na yi? Me na yi? Me na yi?
Yanzu ka gane abin da ka gaya ma fada ka yi kuskure.
Na'am.
An wuce nan.
Wucewa ka lahiya.
Ka gane ka yi kuskure. To ina sanar da kai. Fada ta san da maganan 'yakka Ladidi.
To kun ji ko? Ashe an ganta ma.
Ba an san inda take ba. An san da maganan ɓatatta. Amma dukkanmu gaba ɗaya da ni da su mun zura maka ido ne mu ga ƙarshen gudunka saboda ka ce ba ruwanmu da maganar 'yakka.
Hucewar ka lahiya mai nasara ɗan mai nasara. Gyara kimtsi. Allah shi baka yawan rai.
A gaishe ka.
Yanzu me kake so ba fada taimaka?
Yawwa, ina son taimakon fada. Duk inda nake shiga ina fita, in dinga ganin muna haɗe da mutane muna gaisawa lafiya lafiya. Su gaida ni su tambaye ni ya labari ko ya labari aka yi zan ji daɗi. Amma ba mai ce da ni wani abu. Daga ni sai iyalina.
Abin da nake so a kira mai dawa ya shiga duk dazukan nan da shi da mutanensa. A binciko ko za a ga Ladidi. Abin da duk ya faru da ya wuce. Yanzu ya gane kuransa kuma yana neman taimakon fada. Ya gane fada tana da mahimmanci. Ya gane mu ba mutanen banza ba.
Tun da ka yi haka, ni ma hadda ni za a neman Ladidi.
Na gode.
Yakwa.
Na gode. Ka ga fa da yake gaskiya, ka ga fa mai dawa. Yanzu zan wuce daga shi, yana zanke da durmi. Na mashi a sannu ya kalle da haka kawai ya cika baki da goro ya watsar da yau.
To, halinka ne.
Ni yawa haka nace.
Gaskiya ni ba na son irin kayan nan gaskiya. Haba da Allah.
To ai wayannan sun fa gara lafiya ne.
To lafiya ne na ce ma ban da lafiya ne, kaga ciwo a jikina ne. Kai kana da matsala wallahi.
Kai Superstar ne mutum.
Superstar me ku za mutane superstar kuna cutar da mutane. Duk ga shaguna ne ana sai da kaya komai da komai amma ku.
Wallahi tallahi ai ba ka gane ba idan yanzu aka ce ka sha madaran nan da bombi. Ya dai? A'a. Wai me yake faruwa ne?
Wai ka san wace ce wannan na gani a moto?
To wace ce?
Ko da yake ma na san ko na faɗa ma ba za ka yadda ba. Mahaukaci kake ɗauka na.
Ba komai ba ne nake ɗaukan ka mahaukaci. Ka fahimtar da ni mana.
Wala
Kai.
Ko mu juya.
A taya in muka juya ai shine ba mu da gaskiya. Mu ƙarasa kawai.
Mu ɗaya zuba.
Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan kai?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
To amma aka yi haka.
Sanda aiki, ofisa.
Ya ina tsaye da kai ne ko baka son tsayawa ne?
A motar ce ga kaburi, jakin na ta kai.
A jakin? Tun da ba ta yi jakin ba sai da kuka zo gaban 'yan sanda sannan za ta fara jakin. Anya kuna da gaskiya kuwa?
A muna da gaskiya muna.
Normal maki Allah bai motar ce ke dan shashshaki ba, yanzu ma haka muna tunanin.
Wace ce wannan?
Ƙauna ta ta.
Ƙarya ne, ni ba kanwar shi ba ne, wallahi sace ni suka yi.
What? Ku sako.
Wa fito shi, fito shi mana.
Sako. Sako.
Sako mana.
Sako, sako.
Yallaɓai, wallahi ban san su ba, sato da suka yi, wallahi ban san su ba.
Kin ga natsu, natsu, natsu. Kwantar da hankalinki, komai ya zo ƙarshe. Ina ne garinku?
Ni ban san garin nan ba, ban san ta gabas ba ne ko ta yamma, tsintan kaina kawai ne a nan.
Kin ga natsu. Natsu, kwantar da hankalinki, komai ya zo ƙarshe. Yanzu ki shiga cikin moto mu tafi ofis. In kika zo kika zauna kika huta, sai mu komai a tsanake. Kin ji? Buɗe mata.
Ina?
Shiga gaba.
Ya Ubangiji Allah, Allah ka tsare min Ladi da duk inda take. Allah ka tsare gabanta, ka tsare bayanta. Allah ka sa ta faɗa hannu na gari.
Salamu alaikum.
Allah ka jefa ta cikin halin ha'ula'i. Allah ka tsare min ita. Allah, Allah ka tsare min Ladi da Allah.
Kai, kai. Ko a dawo baki ya wallahi. Haka ake addu'a? Eh? Haka ake addu'a, shine addu'ar da za a koya? Wannan addu'a? Kika a fita waje a nemi malamai masu karatu masu addu'a su yi addu'a. Amma wannan shine addu'a? Allah da mun da Ladidi, Allah da mun da to shine addu'a?
To ai na ga malam Allah kaɗai ya san fa irin bakin da yake ansa addu'ar shi. Ya za ina gaya ma Allah matsaloli na da damuwa ta da halin da nake ciki, ka zo ka sani a gaba kana min dariya kamar ka ga mahaukaciya. Eh, saboda Allah.
Kai. Wayyo. Ke abin da ke kawo maki daban, wanda kike yi daban. Eh? Addu'a aka ce a yi. Kuma ke kin zo kin zauna kina ta wani abu da ke baki iya addu'an ba ma, san baki ma san yadda addu'a yake ba.
Kare na addu'an da nake yi kenan, kare na kuka na nake kai ma Allah. Yanzu ne nake cikin damuwa saboda ka jefa min yarinya cikin halin haula'i. Ban san halin da yarinya ta take ciki ba, ban san inda take ba, ban san inda ta faɗa ba. Kaga ko dole in gaya mawa Allah halin da nake ciki.
Tana nan lafiya garas zaki ganta.
Saboda ba wanda Ya kai ka sani?
Masu mugun baki. Tana lafiya kalau zaki ganta. Masu mugun baki.
Addu'a fa ka ga ina yi. Allah fa nake gaya matsalata, kuma ka zo ka tsaya kana min dariya kaman ka ga mahaukaciya. Ko ni sabon kabuce zaka dinga min dariya?
Da ba zan zauna, na ga ba zan zauna ba.
Ba ka da abin faɗe ne ai shi yasa. Ba dole ka ƙyale ni ba tunda baka da abin faɗe?
Ita addu'a.
Zan ko ci gaba da yi.
To shikenan, to Ni kuma zan bar zuwa wurin malaman, wurin kowaye mai addu'a za a bashi.
Saboda Allah shi kaɗai.
Tunda ga ki a gida. Wato kin ji an ce za a dan ware dan wani abu a bayan sadaka. Shi da kika turke ki ɗauko wurin carbi.
Addu'an malamai ba ta hana ni in yi tawa saboda tawa tsakanina da ni da 'yata ne. Kuma in na roki Allah, Allah zai iya biya mu buƙata ta akan 'yata. Ban tsaya na je na dogara da boka ba, dan tsubbace tsubbace ba. Kai da kaga ka dogara da bokan, kai da boka shi zai biya maka buƙata, sai ka je kai ta yi. Ni ko malamin da kake faɗe na dogara da shi, tabbas da shi da dogara. Kuma shi zan gaya muwa, kuma shi zai roƙa min Allah. Kuma ni ma zan roƙa saboda Allah kaɗai isan albarka da ke cikin tsakanin bakin ɗa da mahaifinsa. Ya za na gaya ma Allah bukatu na ka zo kana min dariya?
Zainab.
Na ɗauka a yanda muka rabu, duk ranar da muka sake haɗuwa duka na za ka fara yi.
Ai ko da a ce zuciya ta kai haka ko fushi na kai haka, ban tsammanin zan iya daga hannuna da ke amace.
Dukan da kake yi wa mata a zuciya ya fi zafi da raɗaɗi akan duka da hannu.
Na sani, amma ba wannan maganar za mu yi ba.
Wace magana kake so mu yi? Ka san dai a cikin wannan faɗuwa za ka yi ko?
Zainab.
Osama.
Zainab, wata ce Raliya?
Raliya ita ce Raliya.
Ba shi nake nufi ba. Ina nufin me asalinta, sannan kuma 'yan wace gari ne, sannan waye mahaifinta.
Raliya ita ce Raliya kamar yadda na faɗa maka. Iyayenta da ka sani a nan ba su ne iyayenta ba. Na faɗa maka asalinta 'yar Katsina ce. Wai shin ne kake so in ƙarasa maka sauran bincikenka? Kai ba namiji ba ne, ba za ka iya dagewa ka nema wa kanka abin da kake da buƙata ba?
Zainab, ina cikin ruɗani. Me yasa Raliya za ta ɓoye min asalinsu?
Raliya tana da ƙwaƙwalwa, bata cika yin komai a sake ba. Duk abin da za ta yi tana yin shi ne cike da ƙwarewa da lissafi. Yadda ɗan kasuwa yake lissafa kuɗaɗensa kamin ya je kasuwa saro kaya, haka Raliya take lissafa takun da za ta yi.
Na yarda.
Amma daga ciki har da alaƙa mu da ke?
A cikin alaƙata da kai, wasu abubuwan sun faru ne saɓanin yadda ta shirya. Kaɗan ta shirya, sauran sun faru ne ba tare da na san sun faru ba.
Ban fahimce ki ba.
Anyway, bari na je, da fatan na amsa maka dukkanin amsoshinka. Ina dai ƙara tabbatar maka ka rabu da Raliya ko kuma kai wasa da ita. Domin za ka mori abin da kake so a yadda kake da kwaɗayi. Bari na je.
Zainab, ina so ki gaya min magana ƙwaya ɗaya. Ina son ki faɗa min da Allah, tunda muke da ke kin taɓa ji kina so na?
Idan ka sake dawowa za mu tattauna wannan.
Nan ne kuke haɗuwa da shi ko?
Dan Allah, we are outside. Wallahi ba abin da kake tunani ba ne.
Hakan ne yasa nake son in cire duk wani kwankwanto da doubting da yake a zuciyana. Na tambaye ki ki gaya mun waye shi tun a gida, kin ki ki gaya mun. Yanzu ma zan ƙara nanatawa. Waye shi?
Hafiz, I want to feel like you're questioning me, not interrogating me. You should calm down. At least a wannan lokacin ne zan iya magana.
Duk ba wannan nake so ba. A ko da yaushe idan gaskiya gaskiya ce, takan bayyana da kanta a matsayin gaskiya, kamar yadda ƙarya take bayyana da kanta a matsayin ƙarya. Abinda kawai nake so ki gaya min wannan tambaya ce, waye shi?
He's my ex.
I know it. You do? I said it. I felt it.
You do? Then if you do, why are you creating all this drama?
I know it. What do you have to do with somebody who is your ex after being married? Me business ɗinki da shi?
It's not what you think.
Ki sani fa, duk wani motsinki na riga na sani. Duk inda kika shiga, duk wani takunki ina sani. Kada ki tunanin saboda ina Maiduguri ke kuma kina nan. The distance between you and I is just an inch. Kamar step ɗaya ne. Idan kuma step ɗaya ne tsakanin distance ɗin mutum da mutum, ya kamata ki fahimci cewa numfashi ma idan kika yi zan ji. But you know what? Now, kira shi.
What will you do to him?
Ki kira shi na ce!
Me za ka masa?
Akwai tambayoyi da zan masa kamar guda uku.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan Baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake wayar Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta, ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
A matsayina na shugaba kuma mai kishin ƙasata, musamman arewacin Najeriya, a kullum tunanina da nazarina me zan kawo al'umma domin su samu sauƙi kuma su yi alfahari da ni da kuma kamfanina. Hakan ce ta sa muka kawo muku Pay Money. Sabuwar hanya ce ta sayan data mafi sauƙi da kuma inganci, ko katin waya ko kuma biyan kuɗin wuta.
Za ka iya tura kuɗinka zuwa kowane banki da kake da buƙata.
Sauya airtime zuwa kuɗi, wato airtime to cash. Tura kuɗi daga wallet zuwa banki. Wani abin burgewa, idan ka sa kuɗinka babu charges a ciki da kuma gurin turawa.
Da shi nake saka katin waya, kuma da shi nake ba wa madam ɗina kuɗin cefane.
Maza ku yi rajista da www.paymoney.ng ko kuma mu sauke ta a Play Store domin morewa rayuwa.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.